Zargi da kuma soyayya mai ƙarfi yana ci gaba da kankama tsakanin shahararren mawaƙin soyayyar nan, wato Hamisu Breaker, da kuma jaruma Rakiya Musa Fosi, 'yar asalin ƙasar Nijar, wacce idan ba ku manta ba a baya jaruma Hadiza Gabon ta yi hira da ita, inda wannan hira da ta yi a shafin Hadiza Gabon ɗin ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta da ma duniya baki ɗaya. Jaruma Rakiya Musa Fosi, wacce ta kasance cewa an fi ganin ta a bidiyon waƙoƙi na su Garzali Miko da kuma shahararren mawaƙin, wato Hamisu Breaker, da bayan jaruma Hadiza Gabon ta gama mata tambayoyi, inda ta tsallako ɓangaren soyayya ta yi mata tambaya a ɓangaren soyayya. Sai dai ba a yi aune ba aka ga jaruma Rakiya Musa ta fashe da kuka, ta fara bayyana cewa lallai ta yi soyayya da wani mawaƙi kuma ta so shi, ta so shi sai da ta kai ta kawo, har idan tana tafiya ma tana ji kamar yana mata magana, tana tsoron ta gudanar da wasu al'amura da zai gani har ya ɓata mai rai. Jaruma Rakiya Musa Fosi ɗin ta bayyana cewa tsananin son da take mai ta kai ta kawo, idan ta ga wani ma yakan yi mata gizo, ko kuma idan wani saurayi ya zo wajenta da sunan soyayya, sai ta ga kamar shine ya tsaya a gefe yana mata tsawa, tsabar son da take mai. Wannan hira da jaruma Hadiza Gabon ta yi da Rakiya Musa Fosi a wancan lokaci ta bar baya da ƙura, inda al'umma da dama suka dinga tausayawa Rakiya Musa Fosin tare da nuna rashin jin daɗin su akan abin da aka yi mata. Sai dai zargi da yawa ya tabbata ne akan shahararren mawaƙin nan na jihar Kano kuma ɗan asalin ƙasar Najeriya, wato Hamisu Breaker, wanda ludayinsa yake kan dawo a halin yanzu, inda al'umma da dama suke ganin cewa an fi ganin cewa Rakiya Musa ta fi son Hamisu Breaker, duba da yadda da shi da ita ya fara mu'amalantuwa ta harkar jarumta da kuma fita ƙasashen waje, inda jaruma Musa Fosin wasu suke ganin cewa ita ta fara ɗaukar Hamisu Breaker ta kai shi can ƙasar Nijar domin ya gudanar da wasanni, inda daga nan ne nasarar jarumi Hamisu Breaker ta fara. Sai dai wasu kuma su ce a'a, dama Rakiya Musa tsohuwar jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai, duba da fim ɗin da ta yi na Aisha Humaira tare da babban jarumin nan kuma shahararre, wato Adam A Zango. Jaruma Rakiya Musa Fosi, wacce ta sha yabo tare da tausayawa al'umma a yayin gudanar da hirarta da Hadiza Gabon, wasu suna ganin cewa in dai kuwa lallai wancan abu da aka faɗa haka ne, jarumi Adam Zango, jarumi Hamisu Breaker lallai bai kyauta mata ba. Sai dai wasu suna ganin cewa bai kamata a ce a yanke hukunci a wancan lokacin cewa Hamisu Breaker ne ke soyayya ita ba, har sai an jira an ji ta bakin ita jarumar, duk da dai bata kama suna ba. Sannan kuma idan shi wanda a ciki ta faɗa dan shi ne ya sani, don haka zai iya fitowa ya ba da haƙuri, sannan kuma ya koma gare ta ya nuna mata soyayya kamar yadda take buƙata. Dai tun bayan wancan lokaci ba ƙara jin ɗuriyar soyayya ba. Sai dai kuma yanzu kishin kishin da kuma abubuwa suna neman su fito, ganin yadda jarumi Hamisu Breaker a lokuta da dama akan tsinkayi hotuna tare da bidiyon jarumar, wato Rakiya Musa Fosi, a shafinsa na TikTok da wasu shafukansa na sada zumunta yana wallafawa tare da zafafan kalamai a shafukan. Jarumi Hamisu Breaker, wanda ya shahara wajen fito da waƙoƙin soyayya, ya bayyana cewa lallai yana mutunta Rakiya Musa da dukkan wanda suke aiki tare da su, amma fa ba shine wanda Rakiya Musa take nufi ba a wancan lokaci da ya bayyana haka. Sai dai yanzu wasa-wasa abubuwa suna ta fitowa fili, inda jarumi Hamisu Breaker idan ya wallafa bidiyon ita Rakiya Musa ko kuma hotonta a shafinsa, ita ma takan yi ramakon gayya ta samu hotonsa wanda ya fi kowanne kyau a wannan kwanaki ta sa tare da wasu kalamai wanda suke isar da wani saƙo wanda iya masoya ne suke fahimtar irin wannan saƙo. Inda nan take al'umma kuma da mutanen da suke kafafen sada zumunta suka fara tuntuɓa tare da neman ba'asi da kuma gulma irin ta kafafen sada zumunta, domin a jiyo abin da ba a da tabbaci, sannan a zo ya yaɗa shi. Kamar dai yanzu al'umma tuni sun fara yaɗa cewa lallai soyayya ta dawo mai ƙarfi tsakanin jaruma Rakiya Musa Fosin tare da kuma shahararren mawaƙin nan, wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ɗan asalin jihar Kano, shahararre kuma a fannin waƙoƙin soyayya, wanda yana ci gaba da samun ƙalubale. Sai dai a wannan karan ƙalubalen nashi zai zo da sauƙi, domin kuwa bayan tausayawa da mutane suka yi wa Rakiya Musa Fosin, an tsinkayi Hamisu Breaker sun faɗa soyayya tsindin tsindin da shi da Rakiya Musa Fosin, wanda mutane suke ganin cewa lallai kuwa idan har wannan soyayya da gaske ne, Hamisu Breaker ya yi abin da ya dace. Sannan kuma wancan zargin da al'umma suke yi na cewa lallai shine wanda ya yaudari ita Rakiya Musa Fosin ya tabbata kenan ko kuma ƙaƙa? Wanda wannan amsa ce ba mu da ita, sai dai mu jira mu ji kuma ta bakin shi shahararren mawaƙin, wato Alhaji Hamisu Breaker ɗan unguwar Ɗorayi.